Yanzu kana ce an bar musu guda ɗaya, ba bar musu aka yi ba. A'a, akwai da abin da ya faru daga cikin ainihin yan jam'iyyar APC. Akwai wanda suka yi ma abin nan jam'iyyar zagon kasa wajen zuwa su je su yi ma ainihin su PDP aiki. Kuma siyasa yana da ainihin za a yi politics, akwai primaries, aka yi primaries za a yi campaign, aka yi zaɓe kuma idan baka gamsar da zaɓen da aka yi ba, kana iya je gaban ainihin tribunal. So we still have one more step to take akan wannan abin da ya faru a karamar hukumar Gwagwalada. Kuma sai sauran jam'iyyu ba wai su ba ba za su yi ba, suna iya yi, amma abin da lesson that is learned is vote, mutane sun fito kuma sun yi zaɓe abin da suke so. Kuma akwai wurin da aka yi magudi, kuma muna nan muna studying ɗin wurin mu ga yadda za mu yi a ɗauki ainihin mataki a kai.
Haka ne. To, bari mu koma wajen Fage. Ban sani ko da ke shi dan ADC ne, kuma na san ai wasu ma suna ce ADC ta yi rawar gani a municipal tunda ita ta zo ta biyu.
Kasan shi yanayin zaɓe da muke na Najeriya, zaɓe ne wanda yake duk inda gwamnati, duk inda jiha take da gwamnati, dama duk na zaɓen ita ke cinyewa. A wannan aka fara ba. Dama kowane tsari.
Akwai wanda tsari.
Saboda suke da Kowace irin jam'iyya ce.
Kowace irin jam'iyya ce. Eh, to na ko zan yarda da kai, don a wancan lokaci aka da APC da APDP da suke state suna kwashe komai.
Yawwa, ka gane
Ban sani ba, kila shi yana ganin baka yadda bane yalla.
Eh, to ai bari ta mai.
Ai yana faruwa a wasu jihohi, amma a nan FCT ana bari mutane su zaɓi abin da suke so. Domin ni ɗin da nake zaune, na fara siyasa na from opposition, daga ainihin siyasan adawa ne. Kuma kana sane, kuma za ka shaida cewa kullum aka shiga zaɓe a Gwagwalada, mu from opposition muna cin zaɓe. Kuma wannan da aka yi Wannan abin da aka yi yanzu, za ka gina a ama PDP sun ci.
Shi ma wannan kila sun yi koyi da ku ne.
To kaga a jihohi ko ba a bari ko guda ɗaya, ko da kansila ne ba za a bari ba. Shi yasa na ce Ainihin akwai bambanci, sannan kuma an bar mutane sun zaɓi abin da suke so.
Akwai bambanci.